Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce har yanzu a shirye yake domin sake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban majalisar dokokin jihar, a wato idan sun sake bashi rana a nan gaba. Jami'an soji huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da wasu 'yan sanda uku suka jikkata a hare-haren mayaƙan Boko Haram a jihar Borno. Gwamnan jihar Benue ya musanta zargin shirin komawarsa cikin jam'iyyar SDP. Gidauniyar Ganduje Foundation ta rabawa mabukata sama da 200 kayan abinci domin ciyarwa a watan Ramadan. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Laraba 12 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa kamfanin da ke aikin titin Mbiama da ke arewa maso gabashin ƙasar da ya kammala aikin zuwa watan Nuwamban shekarar da muke ciki. Ministan Ayyuka David Umahi shi ne ya bayyana haka yayin da ya je rangadin aikin kashi na biyu mai tsawon kilomita 47. Ya ce tuni aka biya kwangilar, wato ɗan kwangilar kuɗin aikinsa, kuma aka tsara buɗe aikin a ƙarshen watan Mayu. Ya ce a lokacin damuna ruwa ya wanke aikin titin tsawon kilomita 3. A cewarsa, sashe na 2.2 na aikin mai tsawon kilomita 22 ya zama wajibi a kammala shi zuwa watan Nuwamba. Ministan ya yaba wa kamfanin da ke aikin titin bisa gamsuwa da yi da ingancin aikin. Sannan ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa aikin da ya bayar a yankin Neja Delta na lalacewar wasu, wato bisa bayan lalacewar wasu manyan gadoji a jihohin Bayelsa da Rivers. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan da suka dace domin kare lafiyar al'umma, musamman ma ɗalibai na makarantu. Wannan na zuwa ne yayin da aka gabatar da ɓarkewar cutar mashaƙo da ta ɓulla a makarantar King's College ta jihar Legas. Majalisar ta buƙaci ma'aikatar ilimi ta tarayya da ta ɗauki ƙwararan matakai na wayar da kai da kuma rigakafin cutar. Sannan majalisar ta kuma buƙaci hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta NCDC da sauran hukumomin da ke da alaƙa da lafiya da su ɗauki matakan wayar da kai daga kamuwa da cutar. Haka kuma sun buƙaci hukumar ta NCDC da su samar da tsarin ɗaukar matakan gaggawa ga wuraren da aka samu labarin ɓullar cutukan masu yaɗuwa a makarantun Najeriya. An dai samu mutuwar ɗalibi guda yayin da aka kwantar da wasu da dama a asibiti bayan kamuwa da cutar mashaƙo a makarantar King's College ta jihar Legas. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya musanta zargin shirin komawarsa cikin jam'iyyar SDP. Gwamnan ya ce har yanzu yana nan cikin jam'iyyar APC kuma babu ranar fitarsa daga cikinta. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Tersoo Kula ya sanya wa hannu yau Laraba, gwamnan ya yi zargin wasu 'yan siyasa a Abuja da kitsa lamarin. Gwamnan ya buƙaci al'umma da su yi watsi da zargin. Zargin da yana zuwa ne bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ziyarci gwamna a Makurdi. El-Rufai ya bayyana ficewarsa dai daga jam'iyyar APC zuwa SDP a ranar Litinin, wanda ake zargin akwai wasu manyan 'yan siyasa da ke cikin komawa cikin jam'iyyar.
Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayin kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon tallafa da mu.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399226.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. To madalla, barkanmu da dawowa masu kallo da sauraro, kada ku manta dai labaran kuke kallo da sauraro daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Gidauniyar Ganduje Foundation ta baiwa mabukata mata sama da 200 tallafin kayan abinci a watan Ramadan. An fara rabon kayan abincin ne ta hannun tsohuwar kwamishinar mata ta jihar Kano, Dr. Zahra'u Muhammad Umar. Ga wannan rahoton. Sama da mata 200 ne iyayen marayu suka samu kyautar kayan abinci wanda gidauniyar Ganduje Foundation ta bayar a jihar Kano. An rabawa iyayen marayu da mabukata kayan abincin ta hannun tsohuwar kwamishinar mata ta jihar Kano, Dr. Zahra'u Muhammad Umar, da take bayani dangane da kyautar da suka samu daga gidauniyar. Ta ce an ba su buhu 100 na shinkafa domin rabawa marasa ƙarfi musamman a watan Ramadan. A gefe guda kuma, uwar gidan shugaban jam'iyyar APC a Kano ta ba su taliya mai yawa domin rabawa mabukata.
Wannan rabo ne na farko da muka fara wanda Ganduje Foundation suka ba mu shinkafa buhu 100 ƙanana, kuma ga ta nan an farke ta saboda yawan jama'ar da muke da mutum 300, 280 kawai muka iya bawa. Yanzu su ne kawai za mu iya bawa, amma alhamdulillah gobe ma in mun samu kaya za mu ci gaba da wannan. Akwai wasu 'yan sauran kayan da ban fito da su yanzu, kamar taliya da mama ta bamu katan 30, matar ɗan sarki jikan sarki tana ajiye. Kusan ne mun ba wa wasu daga limamai haka katan katan. To sauran mun ajiye mu ga me za mu kuma samu mu kuma haɗawa mu kuma ɗiba sunan sauran iyayen marayun namu a ci gaba. Har da mabukata, ko cikin nan ɗin mun tsirma mabukata, akwai waɗanda irin ba cin yau ba gobe kuma suna da wahala ba su da 'ya'ya, mun ɗan tsirma su saboda su sauri su samu relief kafin mu ci gaba.
Dr. Zahra'u Muhammad Umar ta yi fatan samun ƙarin tallafin domin ci gaba da rabawa mabukatan. A nasu ɓangaren, wasu daga cikin iyayen marayu da marasa ƙarfi sun bayyana farin cikinsu dangane da tallafin kayan abincin da suka samu.
Na gode, na gode, Allah saka mata gidan aljanna. Ta jima tana ba mu, tun 'ya'yana suna ƙananu take ba mu, ga sun girma. Allah ya ji kan mahaifanta, Allah ya sa tafi haka, Allah ya fifita, Allah ya iyalinta albarka, Allah ya iyalinta albarka. Na gode, na gode, Allah saka da
Allah ya saka Malama Zara'u, Allah ya mata albarka, Allah ya sa tafi haka, Allah ya sa baɗi ma mu zo mu karɓa. Allah ya muku albarka, kuma ma'aikatan Allah ya muku albarka.
Gidan aljanna mu ma Allah ya ba mu wata rana mu bayar dan matsayin Annabi da Alkur'ani. Mun gode, mun gode.
Ta yi tamu, ta yi ta rago. Ta sa 'ya'yanmu a makarantar boko, ta sa sa Islamiyya. Allah ya mata albarka, Allah ya raba ta da duniya. Salamun qaulun wa rabbir rahim.
An fara rabon kayan abincin ne a yau Laraba, kuma ake sa ran za a baiwa sama da mutane 300 mabukata daga jihar Kano. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Jami'an soji huɗu ne suka rasa rayukansu sakamakon harin mayaƙan ISWAP a jihar Borno. Mayakan dai sun kai wa sojin harin ne a sansaninsu da ke ƙaramar hukumar Damboa ta jihar, a yayin da suka je haye kan babura ɗauke da makamai sun mamaye ƙauyen Warja da ke tsakanin Sabon Gari da Damboa, sannan suka kashe sojin tare da ƙone wasu motoci da makaman sojin. Wata majiyar tsaro ta tabbatar da haka, wanda majiyar ta shaida cewar mayaƙan sun sace harsashi mai yawa da wasu makaman sojin. A wani labarin kuma, jami'an 'yan sanda uku ne suka samu rauni bayan da wani abin fashewa ya fashe a hanyar Maiduguri zuwa Damaturu. Mai sharhi kan sha'anin tsaro Zagazola Makama ya bayyana haka yau Laraba, yana mai cewar ana zargin mayaƙan Boko Haram ne suka binne abin fashewar a hanyar. Lamarin da ya fara yau da misalin ƙarfe 3 na rana ƙauyen garin Kuturu, ƙauyen da ke tsakanin Auna da Jakana, yayin da jami'an ke aikin sintiri. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya musanta zargin ficewarsa, wato zargin komawarsa zuwa jam'iyyar SDP bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP a baya. Mai magana da yawun Bafarawa, Dr. Abubakar Umar ne ya musanta batun a lokacin da yake ganawa da manema labarai, yana mai cewar ko kaɗan tsohon gwamnan na Sokoto ba shi da shirin komawa wata jam'iyyar a yanzu. Dr. Abubakar ya bayyana cewar lokaci ne kaɗai zai nuna kansa na komawar Bafarawa zuwa wata jam'iyyar. A cewarsa, Bafarawa baya tattaunawa da wata kafar, wato bai tattauna da wata kafar yaɗa labarai akan hakan ba ko wata ƙungiya kan komawarsa jam'iyyar SDP ko wata jam'iyyar daban, inda ya yi alawadai da irin waɗannan rahotanni. Bafarawa ya kuma buƙaci mutane da su yi watsi da jita-jitar wadda ba ta da tushe balle makama. Jita-jitar komawar Bafarawa jam'iyyar SDP dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya bayyana wato aniyarsa na komawa jam'iyyar SDP bayan ficewarsa daga jam'iyyar APC. Masu kallo da sauraro, a yanzu haka ƙarfe 8:43, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa da fatan za mu yi sahur lafiya. Allah ya karɓi ibadun mu, amin.